Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci dukkanin ma'aikatu, sashi-sashi da hukumomi na gwamnatin tarayya da dole ne su sayi motoci masu aiki da iskan gas. Shugaban ƙasan ya ce umarnin ƙari ne akan ƙoƙarin da ƙasar take yi wajen komawa amfani da makamashi mafi tsafta, kamar yadda motocin da ke amfani da iskan gas suka fi sauƙin fitar da gurɓataccen hayaƙi da kuma sauƙin komawa ga amfani da su a Najeriya. Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta EFCC ta shirya sabuwar tuhuma akan tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele akan zargin ya buga takardun Naira ba tare da amincewar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba da mashawartan CBN ɗin a lokacin da yake a gwamnan bankin. Hukumar a cikin tuhumomi guda huɗu da ta gabatar a gaban babban kotun birnin tarayya ta kuma zargi tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya da amincewa da cire naira biliyan 124.8 daga dunƙulallen asusun kuɗaɗen shiga ba a bisa doka ba. Kakakin Majalisar Dokokin Jihar Niger Abdulmalik Sarkin Daji ya dakatar da shirin aurar da 'yan mata marayu guda 100 na mazaɓarsa, inda ya ce ba zai je taron ba. Sarkin Daji ya yanke shawarar ne biyo bayan maka shi a kotu da ministan harkokin mata Uju Ohaneye ta yi akan dakatar da auren tare da tura takardar ƙorafin da ta yi a kansa ga shugaban 'yan sandan Najeriya. Da yake sanarwa ga manema labarai a yau Talata, Sarkin Daji ya ce ministan ta ƙetare iyakanta, saboda haka ta je ta ɗauki nauyin bikin auren marayun. Tsohon babban lauyan Donald Trump Michael Cohen ya bayar da shaidar cewa tsohon ubangidan nasa ya baiwa 'yar wasan fina-finan batsa na da da ake tuhumarsa da lalata da ita toshiyar baki. A baya ne ake zargin tsohon shugaban ƙasar Amurka da yin lalata da matar mai suna Stormy Daniels tare da biyan ta wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin toshiyar baki domin kar ta fallasa alaƙar da ke tsakaninsu. Lauyan ya aikata abin da masu gabatar da ƙarar suka yi ta fatan ya aikata, na tabbatar da cewa Donald Trump ɗin bai baiwa Stormy Daniels maƙudan kuɗaɗe ba. A yau Talata ne ɗan wasan ƙwallon ƙafan ƙungiyar Manchester United ya fitar da sanarwar barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasannin bana a lokacin da kwantiraginsa za ta ƙare bayan shafe shekaru 3 a Old Trafford. Ɗan wasan baya na ƙasar Faransa mai shekaru 31 ya koma Manchester ne daga Real Madrid a shekarar 2021 a kan Euro miliyan 34, sannan ya buga wasanni 93 a ƙungiyar kuma ya ci ƙwallaye biyu. Varane, wanda raunukan da ya dinga ji suka hana shi murza leda sosai a ƙungiyar, bai buga wasa ba tun wasan da Chelsea ɗin ta ci su 4-3, amma ana sa ran zai dawo kafin kakar wasar.